Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna roƙonka da idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ka daɗe a cikin wannan tasha, to ka danna mana alamar like. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shin ta wace hanya ake shiga addinin naku? Jin haka, Gimbiya Sharsila ta yi murmushi tare da farin ciki, inda ta ba shi amsa da cewa, idan har kana buƙatar ka shiga addini na, a yanzu ma ni zan iya shigar da kai. Sadauki Hashimar ya gyaɗa mata kai da alamun cewa eh. Nan take Gimbiya Sharsila ta bayyana masa kalmar shahada, inda Sadauki Hashimar ya maimaita. Ganin haka ne ya sanya Sadauki Ambar da Zuhair da kuma Sadauki Awais su ma suka karɓi kalmar shahada, a inda su ma suka musulunta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Faruwar wannan al'amari ba ƙaramin farin ciki ya sanya wa Gimbiya Sharsila ba, ganin yadda mutum ukun nan suka karɓi addinin Musulunci. Amma a ɓangaren su Sarkin Yaƙi Zafar kuwa, al'amarin ya matuƙar tayar musu da hankali, kasancewar kowannensu yana ɗauke da irin ƙullin da yake da shi a cikin zuciyarsa. Gimbiya Sharsila ce ta ci gaba da magana, inda ta ce musu, to tunda mun sami nasarar buɗe ƙofa, ya kamata mu shiga ciki mu yi abin da ya kawo mu, kafin daga bisani sai na karanta muku dokokin addininmu. Kasancewar addininmu yana ɗauke da sharuɗa da kuma dokoki wanda ake kiyayewa a kowane lokaci. Haka kuwa aka yi, bayan wani ƙanƙanin lokaci su Gimbiya Sharsila suka shiga cikin wannan kogon dutse. Suna shiga cikin kogon dutsen suka tarar da kogon dutsen yana da wani matsanancin duhu. Tsananin tsabar duhun da yake cikin wannan kogon dutse, ba sa iya ganin junansu. Gimbiya Sharsila ce ta hauyi masu addu'o'i a daidai wannan lokaci. Cikin iko na Ubangiji sai ga wannan akwatu ta baƙin ƙarfe ta bayyana a fili. Hasken da yake jikin wannan akwati ne ya haske dukkanin ilahirin kogon dutsen, har suka kasance suna iya ganin junansu, saɓanin duhu da suke iya gani a baya. Sakamakon addu'ar da Gimbiya Sharsila ta yi, ba su sha wata wahala ba wajen nemo inda makullin wannan akwati yake. Sadauki Hashimar ne ya buɗe wannan akwatu, wani haske ne ya yi fitar burgu daga cikin wannan akwatin ƙarfe. Cikin zafin nama Sadauki Hashimar ya kauda idanunsa don gudun kada ya makantar masa da idanu. Bayan sun ga wannan takobi, gabaki ɗayansu sun cika da mamakin yadda suka ga girman wannan takobi. An ƙera wannan takobi ne da ɗanyen zinare, sannan kuma an yi mata wani mariƙi a jikinta mai kama da mariƙin lema. Al'amarin ba ƙaramin mamaki ya ba su da al'ajabi ba, tsayawa suka yi suna duban wannan takobi suna cike da mamaki. Jim kaɗan bayan tsirawa wannan takobi ido da suka yi suna cike da mamaki, sai nan da nan wata gardama ta tashi a tsakaninsu. Gardamar ta samo asali ne akan suwaye za su ɗauki wannan takobi. Shi dai Sarkin Yaƙi Zafar yana faɗin cewa shi ne jagoran wannan tafiya, su ne ya kamata su ɗauki wannan takobi. Su kuma ɓangaren su Sadauki Hashimar suna faɗin babu wanda ya cancanta ya ɗauki wannan takobi sai Sadauki Hashimar, domin kuwa shi fi kowa ƙarfi a cikin tawagar da suke tafiya. Haka kuma sun riga sun yi imani kan cewa da taimakon Ubangiji kuma da addu'o'in da Gimbiya Sharsila ta yi ne aka samu wannan ƙofa ta buɗu. Don haka a ɓangaren su ne ya kamata su ne za su riƙe wannan takobi. Ana cikin wannan ja'in ja ne sai Sadauki Hashimar ya ce babu damuwa, ya haƙura ya bar wa su Sadauki Zafara su ɗauka. A cewar Sadauki Hashimar, tunda yanzu addini ya raba su, bai kamata kuma a ce an tsaya ana ja'in ja ba kai ya zo ya rabu.
Da wannan kalami na Sadauki Hashimar ne suka samu madakata, inda sarkin yaƙi Zafar ya zura hannunsa da niyyar ya ɗauko wannan takobi. Sai kawai gani aka yi wani koren haske ya fito daga cikin takobin ya ratsa hannun sarkin yaƙi Zafar. Nan take hannun sarkin yaƙi Zafar ya shanye tamkar mai cutar shan inna. Sarkin yaƙi Zafar ya wata iriyar ƙara saboda tsananin azaba. Nan da nan sai gani suka yi sarkin yaƙi Zafar ya faɗi yana ta faman gunji yana ta kururuwa. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga masa hankali ba, haƙiƙa sun yi matuƙar razana da ganin wannan al'amari. Ganin haka ne ya sanya su dukkaninsu suka tsorata, kowa ya kasa taɓa wannan takobi. Ana cikin wannan yanayi ne sai gani suka yi kogon nan ya sake dawowa baƙiƙirin, ya yi duhu dinɗim, ko tafin hannunsu ba sa iya gani. Bayan bayyanar wannan duhu a cikin wannan kogo, jim kaɗan sai suka fara jin wani taku dam dam kamar saukar dutsuna. Haka dai ya sa suka yi matuƙar razana sosai, suka sami gurare a cikin wannan kogo suka lallaɓe domin su ɓuya su ga me zai faru. Ido biyu suka yi da wani shirgegen dodo wanda yake da matsanancin girma sosai. Saboda tsananin girma da tsayin wannan dodo, ba sa ko iya hango fuskar wannan dodo. Dodon ya ƙarasa daidai gurin da wannan akwati take, ya tsuguna a gaban akwatin tamkar mai nazarin wani abu. Yana tsugunawa ne ya haɗa hannayensa guda biyu ya tafa, nan da nan sai ga wani haske ya bayyana cikin kogon dutsen, inda haske ya gauraye ilahirin kogon dutsen. Wannan dalili ne ya sa suka sami damar ƙare ma wannan dodo kallo. Haƙiƙa wannan dodo yana da wani ido ƙwaya ɗaya a tsakiyar kansa kamar faranti, sannan kuma dodon ja ne in ka gan shi jajir, cikinsa kuma yana fitar da wani irin tururi kamar gobara tana ci. Dodon yana da hannaye guda huɗu, kowane ɓangare na sashen jikinsa yana ɗauke da hannu biyu. A jikin kowane hannu yana ɗauke da kimanin ‘yan yatsu guda 200. Idan ka haɗa ‘yan yatsunsa gaba ɗaya ka lissafa adadin ‘yan yatsunsa, ya tasamma guda 800. Wannan dodo yana ɗauke da wata jela mai matuƙar kauri. Kaurin jelar ya kai kwatankwacin kaurin bishiyar ganji. Cikin sauri da hanzari wannan dodo ya miƙe tsaye yana ta dube-dube tare da shanshane-shanshane. Ga dukkanin alamu yana jiyo ƙanshin bil'adama a gurin. Ko da suka hangi wannan dodo ya tunkaro su, kawai sai suka miƙe, domin kuwa ba su da wata mafita wadda ta wuce su miƙe su tunkare shi. Ko da suka miƙe za su fita, sai Gimbiya Sharsila ta ce wa su Sadauki Hashimar, "A duk lokacin da kuka je za ku kai masa farmaki, ku rinƙa furta kalmar Allahu Akbar. Ma'anarta shine Allah mai girma. To haƙiƙa ina mai tabbatar muku da sai kun yi nasara kuma sai kun yi galaba a kansa. Ina mai tabbatar muku wannan insha Allahu Rabbi." Haka kuwa su Sadauki Hashimar suka fito suka cure a guri ɗaya dukkaninsu da makamansu a hannu. Inda suka dunƙule suka tunkari wannan babban dodo. Wannan dodo baya iya hango wasu Sadauki Hashimar sosai saboda tsananin tsabar girmansa. Yana hango wasu Sadauki Hashimar ne tamkar wasu ‘yan tsaki. Haka ya durƙusa ƙasa ya risino yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, yana zira musu ido tare da mamaki ga irin wannan halitta. Ci gaba wannan dodo da kallon su Sadauki Hashimar ɗaya bayan ɗaya, dukkaninsu suka kasa tunkarar wannan dodo. Cikin wani irin zafin nama mai kama da na walƙiya, wannan dodo ya suri Sadauki Hashimar ya kawo shi daidai saitin idonsa. Sadauki Hashimar yana ta famar wutsul-wutsul. Wannan dodo ya sanya hannunsa ya tsige silken yaƙin da yake jikin Sadauki Hashimar. Cire masa wannan silke ke da wuya sai ido biyu da wani hatimi da yake a ƙirjin Sadauki Hashimar. Da sauri wannan dodo ya ajiye Sadauki Hashimar tare da rankwafawa yana faɗin, "Tuba nake ya shugabana Bardan Sadauki. Gaisuwa nake gare ka ya Bardan Sadauki Hashimar. Ina gaishe ka ya shugabana Bardan Sadauki na ƙasar Azrab." Nan take wannan dodo ya zube ƙasa yana kwasar gaisuwa. Ga dukkanin alamu wannan dodo ya yi mubaya'a ga Sadauki Hashimar. Nan take gaba ɗayansu mamaki ya rufe su, dukkaninsu suka sauke makamansu. Sadauki Hashimar ya dubi wannan dodo tare da faɗin, "Waye kai? Kuma ya aka yi ka san ni?" Ko da jin haka sai wannan dodo ya ƙara kwantar da kai ya ci gaba da magana yana gaya wa Sadauki Hashimar.
Ya kai wannan bardan sadauki, ka sani tun shekara 100 baya nake dakon jiran zuwanka. Idan ka yi lissafi, kusan kwatankwacin ƙarni guda kenan nake dakon zuwanka. Labari na labari ne mai matuƙar tsayi, babu isasshen lokaci a yanzu, saboda akwai muhimman abubuwa a tare da kai. Amma ina so ka sani cewa tsawon shekaru 100n da na shafe, na shafe su ne ina yi maka gadin wannan takobi. Domin kuwa labari ya isar mana daga ma'abota ilimin tsafi cewa ku biyu ne rak za ku iya sarrafa wannan takobi. Ku ne kaɗai za ku iya sarrafa wannan takobi ku yi duk abin da kuke so da ita, in ji wannan dodo. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa taimaka mana da comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.